Jama'a, assalamu alaikum, barkan da saduwa a wannan lokaci da muke kawo muku takaitattun labarai da gidan talabijin na NTA Hausa. Ne Abdulrashid Muhammad Kuraye zan gabatar da takaitattun labaran. Gwamnan jihar Sokoto Ahmed Aliyu ya bayyana bada kwangilar miliyoyin naira domin gyara hanyoyin karkara a faɗin jihar. Gwamnan ya faɗi haka ne a lokacin da yake ran gadin godiya ga al'ummomin Yabo, Zaga, Shagari, Tambuwal da kuma Kebbi. Ya ƙara jaddada cewar gwamnatinsa za ta ƙara ƙaimi wajen inganta harkokin tsaro da kuma ayyukan bunƙasa rayuwar al'ummar jihar. A wakilinmu Abdullahi Muhammad Kawaye ya haɗa mana rahoto.
Ya kamata dai a kai ziyarar godiyar ne nan take bayan nasarar da jam'iyyar APC mai mulki ta samu a zaɓen shekarar 2023 a jihar, wanda ya kawo gwamna Ahmad Aliyu kan karagar mulki, amma aka ɗage ta saboda ƙalubalen shari'a daga 'yan adawa da sauran hidimomin jama'a. Gwamna Aliyu da tawagarsa da suka hada da tsohon gwamna Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko sun ziyarci hedikwatocin ƙananan hukumomin Yabo da Shagari da Tambuwal da kuma Kiɓe, inda suka nuna jin daɗin su da goyon bayan da suka baiwa jam'iyyar APC a zaɓen da ya gabata, tare da sauraron buƙatun al'ummar ƙananan hukumomin da nufin magance su. A ƙaramar hukumar Yabo, shugaban riƙo na ƙaramar hukumar Sani Tarno Yabo da Farfesa Musa Garba Mai Tafsir ne suka yi jawabi a madadin al'ummarsu. Sannan gwamna Ahmad Aliyu ya ba su tabbacin yin adalci ga kowa da kowa. Ya kuma sanar da ba da aikin gina hanyoyin Kilgori zuwa Kwaidaza, Magaci zuwa Rugar Kijo da Bingaje zuwa Dono. A ƙaramar hukumar Shagari, shugaban ƙaramar hukumar Aliyu Atiku Horo da tsohon mataimakin gwamna kana tsohon ministan albarkatun ruwa Muktar Shehu Shagari sun buƙaci da a ɗauki matakin gaggawa domin ceto gadar hanyar Tureta zuwa Shagari, tare da haɗa kai da gwamnatin tarayya domin ɗaukar matakin da ya dace kan madatsar ruwa ta Shagari da dai sauransu. Gwamna Aliyu ya amince da ɗaukar matakin gaggawa, sannan ya sanar da ba da gina titin Dandin Mahe zuwa Mabera, Ira zuwa Rugar Malam da junction na Ginga zuwa Horo Birni a cikin makonni 2, sannan kuma da gyara masallacin da tsohon shugaban ƙasa Shehu Shagari ya saba yin ibada a ciki. A Tambuwal da Keɓe, kantomominsu Bello Salihu Tambuwal da Sanusi Abubakar Keɓe da Bello Nagwari Tambuwal da Kwamishina Bala Kokani sun gode wa gwamna da tawagarsa tare da gabatar da bukatun jama'ar su da suka hada da tsaro da hanyoyin karkara da kuma gyara masallatai. Gwamna Ahmad Aliyu ya amince da biyan bukatun da suka hada da hanyar Alasan zuwa Romo, hanyar Tambuwal ya gawal Dogon Daji da kuma Romo Kaya Barga da kuma titin Gudun Tandamare zuwa Rijiya da sauransu a Tambuwal, da kuma gaggauta ɗaukar mataki kan babbar gadar da ta haɗa Keɓe da sauran jihar, haɗi da titunan karkara guda uku, da kuma fara aikin rundunar tsaro ta al'umma bayan da aka kammala gina sansaninsu.
Siyasa an yi kuma Allah ya hukunci ne bisa ga zaɓen da kun ka tabbatar. Mu yi haƙuri mu aje jayayya, mu yi haƙuri mu yarda da hukuncin Allah. Lokaci ne da ya kamata mu haɗa kai mu taimaki al'ummar jihar Sokoto. Jayayya sai dai wani lokaci in ya zo, amma batun al'umma to ya zama wajibi a aji jayayya, a zo a haɗa kai a tabbatar da cewa an taimaki al'umma.
Kare mu Allah godiya. Jama'a Sokoto sun karɓi kiranmu, sun karɓi roƙonmu, ba sun ba da cikakken goyon baya zuwa gwamnati ta mu. Ma roƙon Allah kawa komi da kowa nasu albarka.
Za a dai ci gaba da ziyarar a sauran ƙananan hukumomin. Daga Sokoto, Aliyu Muhammad Kawaye, labaran NTA.
Al'ummar mazauna garin Bulasa sun yi kira ga gwamnatin jihar Kebbi da ta kawo masa ɗauki domin magance barazanar ambaliyar ruwa da suke fuskanta a kan gidajensu da kuma gonakansu.
Garin Balago da ke cikin karamar hukumar mulki ta Kafin Hausa ya shaidi ambaliyar ruwa kamar yadda hukumar hasashe ta ambata, da ya sanadiyar rasa gidaje da kuma gonaki. Wannan lamarin wanda ya faru a cikin daren Lahadi a sabili da ruwan sama da aka samu ya sanadiyar rasa wata mace ɗaya da kuma sauran gidaje suka faɗi. Wasu daga cikin magidantan da abin ya shafa suna a makarantar firamare inda suke zama waccin gadi, wasu kuma suna tare da 'yan uwansu a cikin garin. A wani taimako na gaugawa da gwamnatin jihar Jigawa ta bayar a hannun hukumar kula da bada agajin gaggawa ta jiha, sun ziyarci wurin Da kuma aka taimaka ma waɗanda abin ya shafa da abinci da kuma sauran kayayyaki. An dai bayar da buhun shinkafa mai nauyin kilo 25 har guda 400, da kuma taliya ita ma har guda 400, sai buhu 100 na masara, sai kuma gidan sauro guda 220, da kuma barguna su kuma guda 100, wanda aka bayar a matsayin tallafi na gaugawa ga wayannan mutanen. Wani ayari na hukumar ba da agajin na gaugawa da kuma hukumar ba da agaji na gaugawa ta ƙasa da ɗan majalisa mai wakiltar wannan yankin na Balago da mashawarci na musamman ga gwamna akan abin da ya shafi agajin gaugawa, dukkaninsu sun je domin jajantawa ga al'ummar.
Akwai abin tsoro a cikin wannan ruwa. Yanzu ba mu kai tsakiyar ruwa ba ma, amma gashi wannan abu ya gamu da mutanen nan. Ina kuma ga mu je tsakiyar ruwa? Kaga kenan wannan abu ya zama mana can kashe kare. Amma muna neman individuals masu hannu da shuni su kawo tallafi ma irin wa'annan mutane. In Allah ya yarda, tallafin nan zai taimaka musu.
Hakimin Balago Ibrahim Suleiman ya yi godiya ga gwamnati akan wannan agaji da ta bayar a cikin lokaci, kana ya yi kira da a ƙare aikin da ake kan yi wanda zai taimaka wurin rage aukuwar wannan ambaliyar.
Allah ka sa daga bana ba za a sake zuwa irin wannan zuwa naku akan wannan ibtila'i ba. Sai dai mu je mu yi godiya cewa ibtila'i ya zama history, ya zama tarihi.
Labaran NTA sun lura dai da cewa rashin magudanan ruwa yana ɗaya daga cikin abin da ya haddasa wannan batsewar ruwan da aka samu ambaliyarsa. Haka zalika ana sa ran ƙarin samun kayayyakin tallafi da hukumar ba da agaji ta gagawa ta ƙasa. Shehu Muhammad Datti, Kumbon Labarai.
Mai martaba Sarkin Zazzau Malam Ahmad Nuhu Bamalli ya yi kira ga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kaduna da masu ruwa tsaki da su lalubo hanyoyin zaman lafiya a lokacin da za a gudanar da zaɓen ƙananan hukumi ranar 19 ga watan Oktoba shekarar 2024. Mai martaba ya faɗi haka ne a fadarsa lokacin da ya karɓi shugaban hukumar zaɓen da zai kai mashi ziyarar ban girma. Wakilin Musa Gir Muhammad Awal ya haɗa mana rahoto.
Mai martaba Sarkin Zazzau Malam Ahmad Nuhu Bamalli ya buƙaci sabuwar shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta na jihar Kaduna ta tsaya bisa turban tabbatar da gudanar da sahihin zaɓe na ƙananan hukumomin da ke tafe cikin lumana, ta yadda masu kaɗa ƙuri'a za su zaɓi shugabanninsu cikin sauƙi.
So at least you have better experience than all of us here. So at least you should be able to do well, inshallah.
Mai riƙon shugabancin hukumar zaɓe mai zaman kanta na jihar Kaduna, Hajara Muhammad, ta buƙaci taimakon Sarkin Zazzau tare da sauran masu ruwa da tsaki domin ganin hukumar ta cimma nasara wajen gudanar da zaɓen.
Mun zo mun gaishe shi, kuma muna roƙon cewa ya taimaka ya ma al'umma magana a matsayin shi na uban ƙasa, cewa a samu a yi zaɓen nan cikin kwanciyar hankali da lafiya saboda a samu ingantaccen zaɓe.
Sannan ta ƙara jaddada aniyar hukumar wajen gudanar da tsaftataccen ingantaccen zaɓe a jihar. Idan dai za a iya tunawa, hukumar zaɓen jihar ta Kaduna ta fitar da jadawali inda ta tsayar da ranar 19 ga watan Oktoban shekarar nan a matsayin ranar da za ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a faɗin jihar. Ƙarshen rahoton kenan daga Zaria, Sagir Muhammad Awal, labarun NTA.
Shugabannin hukumar gidan talabijin na NTA da ke shiyar Kaduna sun kai ziyarar ta'aziyya ga iyalan tsohon babban daraktan yada labarai na NTA ta ƙasa, wato Muhammad Labbo, bisa rasuwar mahaifinsa. Tawagar na ƙarƙashin jagorancin Malam Abdulrazak Ajala da suka kai ziyarar domin yin ta'aziyya.
A yayin da suke jajanta ma iyalan marigayi, hukumar gidan talabijin na ƙasashiyar Kaduna a bisa jagorancin Abdulrazak Ajala sun bayyana mamacin a matsayin mutumin ƙwarai wanda ya tallafa ma al'umma da dama. A yayin da suka yi addu'ar Allah ya gafarta masa. Malam Abdulrazak Ajala ya baiwa iyalan mamacin haƙuri a bisa rashin da suka yi, a yayin da yake nasa jawabin da godiya a bisa ta'aziyya da aka kawo musu. Ya bayyana mahaifinsa a matsayin dattijo wanda ya tallafa wa al'umma da dama kuma ya ba su tarbiyya. An gudanar da addu'o'i. Marigayi Malam Abdullahi ya rasu bayan doguwar jinya, yana da shekaru 90. Ya bar 'ya'ya takwas, a ciki har da tsohon babban darakta Na labarai Muhammad Labo da kuma Injiniya Usaini Labo na NTA Kaduna da kuma jikoki da dama.
Jama'a, duka duka iyakacin abin da ya samu kenan, sai in ce mu haɗu da yamma domin ganin wasu sababbin labaran daga gidan talabijin na NTA Hausa. Ni ne Abdulrashid Muhammad Kura yake cewa mu lafiya.